Mutuwar El Mu'az ta jijjiga Kannywood fiye da yadda ake tunani. Marigayi El Mu'az dai kai tsaye a cikin masana'antar Kannywood za a iya cewa kowa da kowa ya san shi, maza da mata, yara da manya. Amma a wajen Kannywood ba kowa ne ya san shi ba, domin bai yi irin sunan nan da za a ce ya yi shaharar da kowa da kowa ya san shi ba. Kamar misali za a iya cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi suna ya kuma yi shura. A cikin Kannywood da wajen Kannywood ba inda ba a san shi ba, sai ɗan guraren da ba a rasa ba. Kamar yadda ake faɗa, wata shaharar da ɗaukakar sukan zo wa mutum a lokacin da ya bar duniya, wanda kuma ɗaukakar ko shaharar ba za su yi masa amfani ba tunda baya raye. Kamar misali marigayi El Mu'az, waɗanda ba su san shi ba ma a yanzu za su san shi. Kuma hakan zai faru ne sakamakon yadda 'yan Kannywood kusan gaba ɗayansu suka yi ta wallafa hotunan El Mu'az ɗin da bidiyoyinsa a shafukansu, suna masa addu'ar neman rahamar Ubangiji. Tabbas 'yan Kannywood sun ji mutuwar El Mu'az kuma abin ya dakar musu zuciya, wanda daga wallafe-wallafen da suka dinga yi a shafukansu mutum zai tabbatar da hakan. Kuma a nan za mu karanto muku kaɗan daga cikin abin da wasu suka rubuta a wallafarsu. Wannan wallafar mun ɗauko ta ne kai tsaye daga shafin Mansura Isa, wato tsohuwar matar Sani Danja, ga kuma abin da ta rubuta a wallafar. El Mu'az yanzu? Ban san abin da zan ce ba. Dukkanmu muna cikin kaɗuwa kuma hankalinmu a tashe yake. Mahaifiyarka, matanka, ‘ya'yanka, abokanka, abokan aikinka da ka taimaka, waɗanda suka dogara da kai, waɗanda suka ɗauke ka a matsayin hanyar tsira a gurinsu, waɗanda suke bin ka saboda kyakkyawar zuciyarka. Malam El, ban taɓa sanin haka mutuwa yake ba. Babana ya mutu, amma ya yi jinya na shekaru. Kullum jira muke a kira mu, don haka ban san mutuwar fuji'a ba sai a kanka da Mama Daso. Mansura Isa ta ci gaba da cewa, ciwon rashinka ya ma fi yi min zafi wajen ɗauka, saboda mun yi magana, muna tsokanar junanmu. Ina zolayarka a gurin Nazifi Asnanic kwanaki 3 da suka wuce, dukkanmu muka yi ta dariya, ashe na ƙarshe ne. Allah ya maka rahama, Malam El. Allah ya gafarta maka, Malam El. Allah ya sa kana aljanna. Halinka na gari ya bi ka, amin. Allah ya raya maka zuri'arka. Allah ya bawa hajiyarka ikon cin jarrabawan nan. Allah ya bawa matanka haƙurin rashinka. Hannatu Bashir, Samira Ahmad, Hadiza Gabon, Aisha Humaira, Fati SU, Nasir Ali Koki, Masta na Kaduna, Allah ya ba ku ikon juriyar rashinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna son ka, amma Allah ya fi mu son ka. Kafin mu ɗora a labarin, ga abin da jaruma Sadiya Kabala ta faɗa akan wannan al'amari.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Masu tambaya na accident ya yi, no, ba accident ya yi ba, ku yi haƙuri, messages ɗin ku ya yi yawa, ba zan iya ma kowa reply ba. Ba accident ya yi ba, da yake jiya muna bikin Auta Waziri, to sai ya zo wajen. Mun gama ana ta tsokanan shi ma muna ta tsokanan shi haka, sai ya shiga fili ya buga ball. Bayan ya buga ball sai ya fito, yana fitowa sai ya cire jesin da ke jikin shi. Ya tsuguna zai cire takalmin shi haka kawai sai ya faɗi. Bayan ya faɗi sai aka dinga shashafa kafan shi haka ana mai fifita, ana ganin ko zai tashi. Har muna tsokanan shi muna cewa haba, ai yanzu zai miƙe. Sai aka ce a kai shi asibiti, sai suka ce ai ba sai an kai shi asibiti ba, nan da minti 10 ma haka zai iya tashi. Da dai aka ga ana ta shashafa kafan shi haka ana mai fifita, irin yana kamar yana bubbuɗe, yana fafutukan neman numfashi kawai da sai aka ce to a kai shi asibiti. Sai aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Duk an ɗauka fa abun kamar wasa haka, irin ba a ɗauka abun serious ba. Ana ta ɗan wasu ma muna ɗan dariya muna cewa ah, El kenan, an daɗe ba a yi training ba, gashi ya zo ya faɗi. Irin dai ana ta dariya wasu haka dai, irin dai kowa na irin abun dai ba a yi tunanin abun haka zai zama ba. Wallahi kawai ana kai shi asibiti, ana shiga da shi aka ce ya rasu cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya faru da shi kenan, amma ba hatsari yayi ba.
Allahu Akbar. Yanzu kuma bari ku ga lokacin da ake wa marigayi El Mu'az sallah kafin a kai shi ga makwancinsa, wato kabarinsa.
Na daɗe ban ga al'umma haka ba. Insha Allah. Allah ya karɓi baƙoncinka El.
Ubangiji Allah ya maka rahama, halinka na gari ya bi ka. Kurakuranka Allah ya gafarta maka, Allah ya bada sa'a. In kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya bada sa'a.
Wannan kuma bayan an yi masa sallar ne sai aka ɗauko shi zuwa ga makabarta, wato zuwa kabarin shi, inda za a binne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wani mai rai yana jiran irin wannan lokacin, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba.
Allah ya bada sa'a. Ana ya ƙare.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa masa mizani, Allah ya sa aljanna.
Ki yi haƙuri.
Yadda ya taimaki yara.
Insha Allah. Ya yi jama'a, masha Allah. Ya yi jama'a.
Allah ya gafarta maka. Allah ya gafarta maka.
Wannan wallafar kuma mun ɗauko ta ne kai tsaye daga shafin Ali Nuhu, inda ya wallafa hoton El Mu'az ɗin ga kuma abin da ya rubuta a ƙasa. Allah ya ji ƙanka da rahama, ya sa mutuwa hutu ne a gare ka. Dadi Hikima wato Abale, shi kuma a ta'aziyarsa da ya wallafa ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanka da rahama El Mu'az. Allah ya kare ka daga azabar kabari, duhun kabari da fitinar kabari, saboda alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma fitaccen marubucin fina-finai a masana'antar ta Kannywood, Ibrahim Birniwa, ga abin da ya rubuta. Me ma mutum zai ce, ka kai ƙololuwa a wajen karamci, a wajen zumunci, a wajen mutunci. Duk wanda ya taɓa haɗuwa da kai, ka masa wata kyautatawa. Mutuwarka ta sa duk 'yan uwa da abokan arziki na jin kamar kowa ma ya mutu. Yadda ba ka da takaicin komai a duniya, insha Allah haka za ka samu a lahira. Hakika a kaf ilahirin masana'antar Kannywood, idan ma akwai waɗanda ba su wallafa wannan ta'aziyyar ba, to ba su da yawa. Domin idan ka shiga shafukan 'yan Kannywood gaba ɗaya, tun daga kan Facebook, TikTok, Instagram, Twitter da sauransu, ba abin da za ka gani kamar wallafar ta'aziyyar marigayi El Mu'az. Muna fata Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya kyauta namu zuwan. Amin summa amin.